فلا مضل ومن يضلل فلا هادي وأشهد kuma wannan shine majalis na tafsirwa daga wannan masallaci na da ke nan baki suratul ma'ida. Mu tashi na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا لكفر عنهم سيئاتهم وأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحتهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau an da dai a ce ahlul kitab su ne yahudu da nasara amani wattaqau kuma su ji masu taqawa lakaffarna anhum sayyi'atihim, mun kankare musu dukkan munanan ayyukan da wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma da mun shigar da su wannan lau malamai suna ce mata harfin tina al-imtina, har rashin yiwuwar wani abu saboda rashin mana sharaɗin ko jawabin sharaɗin saboda sharaɗin ya ƙi yiwuwa, yani ba zai a kankare musu zunubansu ba ko kuma a shigar da su aljanna saboda takawa ba, inda sun yi to da an kankare musu. Karamci na Allah da afuwa ta Allah da rangwamansa mana irin manya-manyan laifukan Yahudawa ko da irin ta'addancin da suka yi, har ma ta'addancin ba har sai da ya kai kan shi karan kanshi Allah ko suka soke maghlula, suka ce kuma inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, suka kashe canza abin da ya saukar musu. Amma duk da haka Allah bai ce shi ke Sai yake tallata musu tuba, yana musu tallan ina masu munin aikin da suka yi. To bisa kaddarawa law amanu wattaqaw la ce sayyi'ati, inda za su yi imani su taqawa duk munin aikin da suka ba ma nan za a tsaya ba, a kankare kuma a sa su a aljanna. Nuna rahama ta Allah, ba wanda zaka mai laifi ka shawarar dama ka tuba sai Allah. Amma duk wanda kai ma laifi in ba Allah ba, shi rawa jikin shi ba inda za a dinga jira wai ina ma ka tuba. Amma Allah saboda rahama da azaba, duk sanda aka mai laifi sai ya tallata ma masu laifin ina ma su tuba. Allah tawwabur rahima, da sun samu Allah da man can mai ansar tuba ne, mai rahama ne. Suka kama mumine suka kona kawai dan sun ce musu mumine ne, su ne ashabul ukhdud ko idhum alaiha qu'ud, kawai ba gaira ba dalili, saboda ka ce kai mumini ne, aka kunna wuta aka dinga jefa mumine. Addancin sai Allah ya ce musu innal ladina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatu walahum azabul hariq. Wanda suka fitini mu'minai maza da mata a addinin su sannan ba su tuba ba. Kaga shi duk fitinar da suka yi wa mu'minai inda sun tuba to Allah zai amshi tubar su. Laifin shine ka mutu baka tuba ba. To haka su ma ahlul kitab yana musu talla cewa inda sun tuba Allah ce lalle sai ma da akka da zancen nashi da lamu tawkidi ce la kaffarna, wannan lamun ce ta karfa, adkhalnahum shi ma lamun ce ta ƙarfafa zance dan an ba su tabbas garantin in dai sun tuba to Allah zai anshi tubar su. Dama ya ce qul ya ibadi ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ce duk wanda ya barna akan kansa ya makan shi barna ya ba tsammani daga rahamar Allah, domin Allah yana kankara zunubai gaba ɗaya duka komin yawan shi. Labari ya ce law balagat dhunubu ka anana sama thumma laqitani la tushrik bi shay'a la laqituka bi la ghafartuha laka wa la ubali. Zunuban mutum ko sun kai ko sun tabo giragizan sama, in mutum ya tuba sai Allah ya gafarta, ba zai damu ba. Sai Allah ce walau annahum aqamu at-taurata wal injil, kuma dai inda za su tsayar da at-taura da injila, ce aqama shay shine tabbatar da shi da dawwama a kansa. Asalin al-iqama shine athabatu fil makan, shine ka tabbata a wani guri. Amma an ce aqamu salata, aqamu at-taurata wal injil, duk abin da ake nufi shine ba ta a ba injila haƙƙinta, haƙƙinta kuma shine a imani da ita, a karanta ta, a yi aiki da duk abin da ta ce a yi aiki da shi, a gasgata labaran cikinta, umarnin da ta bayar a bi, a hanin da ta hana a bari. To inda sun cika haƙƙin na attaura da injila, wanda mafi girman tsayawa da haƙƙin attaura da injila shine imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yana cikin abu mafi girma da attaura ta ƙunsa, kuma yana cikin abu mafi girma da injila ta ƙunsa, kai cewa annabin ƙarshe yana nan zuwa, kuma idan ya zo to wajibi ne kowa ya imani da shi. Saboda kanan da aka ce aqamu Taurata wal injil, kada wani ya ɗauka aba ana nufin su kama at-taura su rungume a wannan zamanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su kama injila su rungume. Su yadda da ainihin busharar da at-taura ta zo da shi na cewa idan annabi ya bayyana to za su aje ta su yi aiki da Qur'ani. Aka yi ta ma injila, an gane ko? To ne shine babban aqamu Taurata wal injil din. Amma in ba haka ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ko da Annabi Musa zai bayyana to shi ma zai yi aiki da Qur'ani. Wata rana Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya kai ziyara unguwar Yahudawa, sai ya je makarantar su inda suke karatun At-Taura. To yana da wani aboki cikin su, sai ya bashi wani shafi na At-Taura ya karantawa. Manzo Allah zai je yana karantawa, sai ran manzo Allah ya ɓaci. Zai ke cewa wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Manzo Allah ce wallahi Annabi Musa inda yana da rai, shi karan kansa ba yanda ya iya sai dai bi ni, ba zai yi aiki da attaurar da Allah ya bashi ba.
Aikin da zai yi da ita na ƙarshe shine ya aje ta ya bi abin da manzo Allah ya zo da shi. Yace law kana Musa hayyan fatabi'tumuhu wa taraktumuhum wa taraktumuni idan ladalaltum. Inda Annabi Musa yana da rai yanzu, wani ya ce shi Annabi Musa zai bi ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da hakan ya sa ya bace. Ina fata an gane. So ka ce aqamu tawrata wal injil, abin da ake nufi aiki da abin da at-taura ta kunsa na cewa in annabi ya zo a bi shi, da kuma aiki da abin da injila ta kunsa na cewa in annabi ya zo a bi shi. Wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da sun tsayu akan abin da aka saukar musu daga Allah mahaliccinsu, la akalu min fawqihim, to da sun samu arziki daga ƙasan kafafuwansu, da sun samu arziki daga ƙasansu, wa min tahti arjulihim, da kuma samansu. Ma'anan min fawqihim, min fawqihim afwan, daga samansu ko la akalu min fawqihim, da sun samu arziki sun ci ta samansu, wa min tahti arjulihim, da kuma ƙasan kafafuwansu. Ta samansu shine albarka na ruwan sama, domin ruwan sama yana zuwa daga sama ko? La akalu min fawqihim yani za su samu arziki sakamakon ruwan saman da za a musu, wanda zai zo da albarka, su sami 'ya'yan itatuwa da amfanin gona. Tati arjulihim kuma ana nufin abin da ƙasa za ta tsiran musu na 'ya'yan itatuwa da amfani mai kyau, mana da an yalwata musu arzikinsu. Kamar da Allah ce walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Kuma ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kuma ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shine ma'anan la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Guda biyu suna isharar cewa bin Allah shi yake kawo duniya da lahira. Duk wanda yake neman duniya da lahira to ya ba Allah. Domin aya farko ta ce walau anna Ahlul kitabi amanu wattaqau lakaffarna anhum sayyi'atihim wa ladkhalnahum jannatin. Kaga nan duniya kenan ko? Dan yi maganar kankara zunubai da kuma shiga aljanna. Sai kuma ce walau annahum aqamu at-taurat, lahira kenan afwan. Waccan aya ta farko lahira za su samu in sun ba Allah. Aya ta biyu kuma sai aka yi maganar duniya, la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Kaga duniya kenan. Ashe ba a samun ingantuwar lahira da duniya sai an ba Allah. So da yawa wasu kan ɗauki cewa ko dai ka nemi lahira ko kuma ka nemi duniya, amma ba ka iya neman duka biyun. Duk wanda yake son lahira to sai dai haƙura da duniya, wanda kuma yake son duniya sai dai haƙura da mene? Da lahira. To wannan kuskure ne. Za ka iya neman duniya kuma ka nemi lahira, kamar yadda ayoyin guda biyu suka tabbatar. Ayar farko ya ce la adkhalnahum jannatin na'im, kaga sakamakon lahira kenan ko? Aya ta biyu kuma ce la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, kaga sakamakon duniya ke. So ka lallai su musulmi haka Allah ya tsara musu. Eh, lallai in suna son samu jin daɗi a duniya dole su bi Allah, balantana kuma jin daɗin lahira. So da yawa wani yakan ce akwai waɗanda ba sa bin Allah a zahiri, ko ba haka ba ne, amma kuma kamar suna da duniya ɗin. Duk sanda ake magana cewa Allah ya yi alkawarin in ka ji tsoron Allah zai azurta ka, zai baka jin daɗi na duniya da lahira, shedan yakan samu wasu waswasi. To ya aka yi wasu kafirai ne ba sa bauta ma Allah, ba sa sallah, ba sa azumi, amma kuma in ka kalli zahirinsu za ga suna da wadata. Ina fatan gane. To me yasa aka ce kuma mu nan sai mun ba Allah, Allah zai ainihin azurta mu? Ashe ana samun arziki ko ba ba Allah? To wannan yana da amsoshi da yawa. Amsa ta farko, jin daɗin duniya da albarkar duniya ba ya taƙaitu akan ainihin dukiya ta zahiri ba, kamar ka ce katon gida da katuwar mota, wannan ba shi ba ne hakikanin jin daɗin duniya. An gane ko? Domin ɗan adam yana da buƙatu iri-iri. Bayan buƙatuwa ta gangar jiki na abinci mai daɗi da sutura mai kyau ko da abin hawa mai kyau, to akwai kuma wata buƙatuwa ta zuci ko ta rai. Shi rai ba abinci yake buƙata ba, ba kuma mota yake buƙata ba, shi wata natsuwa yake buƙata da kwanciyar hankali. So da dan ka ci daɗi yanzu, mutumin da yake cikin tashin hankali in ka kawo mai abinci mai daɗi ya ci, hankalin shi zai kwanta? Ba zai kwanta ba. Ko ka kawo ƙaton mota ka sa shi a ciki, duk wannan bai zai kawo kwanciyar hankali.
Akwai wasu abubuwa da Allah ya tsara su kuma su ne arziki da abincin rai. Mutum a cikin ƙaton gida da ƙatuwar mota, kada ka ɗauka yana jin daɗi. Kada ka yi gaggawa da za ka tambaye shi, shin kana jin daɗin rayuwarka? Da in ya fara ma lissafin matsaloli, za ka kai da baka da ko sisi ma ka fi shi kwanciyar hankali. Ina fata an gane. Domin hakikanin jin daɗi a zuciyarki, ba wai a abincin da ka ci ba, ko rigar da ka sa, ko motar da ka hau ba, wannan ba ne daɗin rayuwa. Ina fata an gane. An sha yin bincike a tambayi mutane, har anta sa'id, wai shin kai a rayuwar nan kana jin daɗin rayuwarka? Yace shi dai bai san me ma daɗi ba. Shi dai kamar inji yake kawai, yakan je ya aiki, in ya gaji ya dawo gida, kamar yadda ake kunna inji. Da arziki ba ya takaitu a zahirin jin daɗi ba ne. Yasa kamar yadda bincike tabbatar, damuwa da rashin kwanciyar hankali an fi samun shi ma a ƙasashen da suka fi arziki. Hatta nisba na mutanen da suke kashe kansu. Me yake sa mutum ya kashe kanshi? Jin daɗi ko tashin hankali? Damuwa ko? So a ina ka fi samun mutane su kashe kansu? Mu dai a nan ƙasar namu na musulmi da wahala ka ji mutum ya kashe kanshi. An baka da wanda sun arziki a musulmi, mutum ya rusa ya kashe kanshi saboda yana samun wajen ya samu ganin ta. Ina ba to na biyu, ita ba duk kaɗai ba rayuwa. Kaga mutum jin daɗi ko ta al'umma ga tana daɗi, shakka duba mutum ya cikin daɗi, cikin jin daɗi, cikin daɗi, shi ya ji daɗi. Ina an gane. Kuma ka'idin Allah ya saka wanda ba su da ban ka'idojin da Allah ya musulmai. An gane mai ƴan Allah ke musu ya ban da yanda ya kafa a mana su wa'azi. Aka kai musafirai na al'umma a da kai wa'azi su ji ba Allah, amma haka Allah ya manzon su kafir wa'azi ji ba, Allah ya ga sai musu arziki musu duniya sami da yawa sun fara fahari, to sai musu kafin da kuma an ga shi ba barki. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Lokacin da suka manta da wa'azin da aka musu, Allah sai ya buɗe musu, ya ce sai muka buɗe musu ƙofar komai. Sai kaga arziki yana bulbulowa ta ɓangaren su, komai nasu a zahiri kamar yana da ban sha'awa. Abwaaba kulli shay, hadda ilimi. Allah ce hatta idza farihu bima utu, har sai lokacin da suka fara alfahari da abin da aka ba su, suna cika baki, suna ganin cewa su yanzu sun fi kowa ilimi, sun fi kowa arziki, tattalin arziki, sun fi kowa ƙarfin soja, sun fi kowa wayewa. Shine farihu bima utu. Allah ce akhadnahum baghtatan. To a lokacin sai mu kama su auke, ba zato ba tsammani. Fa izahum mublisun, sai ga su suna eba tsammani da samun kuma mafita. To wannan shine ka'idar da Allah yake sanya makafirai. Ina fata an gane. Amma musulmi bai musu wannan ka'idar. Ka'idar in ka saba ma Allah, Allah ya buɗo ma arziki. A shi musulmi musamman wanda yake da matsayi a wurin Allah, shi ka'idar shine yana saba ma Allah sai a kuntata masa. In ya saba sai a ƙara kuntata masa. Saboda wannan ko zai sa ya yi hankali ya dawo ya tuba. To kun ga wanne ne aka fi nuna ma gata? Musulmi ko? Domin shi wancan za a mai kamu ɗaya ne. In aka mai kamun ɗaya shi kenan ya shiga kenan har abada kuma ba zai fita ba. Amma shi musulmi saboda yana da gata wajen Allah, da yayi sai a mai, da ya karkace sai a tsungule shi, sai ya ciwon kai, sai ya rasa kuɗi, sai ya rasa kaza, to sai ya koma ga Allah. Shine zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhikahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Saboda alkhairi ne ga musulmi ya samu kuncin rayuwa saboda ya saba ma Allah. Wannan alamun Allah yana son ka kenan. Yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su Allah ya fara ma wannan darasin na kana sabawa ka ga ba daidai ba, da kai ba daidai ba to yanzu kai ma zaka buga da in kaga Allah yana ma haka to Allah yana son ka ke. Eh, shi sa magabata ko tuntube jakin mutum yayi sai ya tuba ya istighfari, yana ganin ya saba ma Allah ne.
An gane ko? Akwai wanda zai je masallacin Juma'a takalmin shi ya tsinke, ya ce saboda bai fito da wuri ba ne, sai Allah ya jarrabe shi. To su haka suke, da sun ga matsala a rayuwarsu sai su ɗauka sun saba ma Allah ne. Amma wanda Allah bai son shi da rahama, to yana saba ma Allah, Allah yana ƙara buɗa masa. To wannan alamun Allah ya yi watsi da shi kenan. Yasa ka ce ka ji tsoron kana saban Allah kuma kullum kana ƙara samun lafiya da arziki. Wannan ba abin jin daɗi ba ne, abin jin tsoro ne. Allah kiyaye mu. So wannan shine ka'ida, dole mu fahimci ka'idar da Allah yake mu'amala da musulmi da ita da kuma ka'idar da yake mu'amala da kafirai da shi. Sai Allah ce minhum ummatun muqtasida. A cikin Yahudawa akwai al'umma, yani akwai ta'ifa, akwai wani ɓangare da suke tsaka-tsaki. Ma'anar muqtasida suna ƙoƙarin kwatantawa, ba su lalace ba, laisu sawa'a ko? Kaga wannan shine adalci na Qur'ani. Dina za a ce ba Yahudi yayi kaza yayi kaza, amma kuma ba a condemning din su gaba ɗaya, akan musu muwazana a cikin su, ko da ɗaya cikin 10 ne na ƙwarai to sai an ambata. Ba za a ce gaba ɗaya Yahuda mutanen banza ba ne, kamar ka ce gaba ɗaya kabila kaza barayi ne, ko gaba ɗaya kabila kaza maciya amana ne, ko mazinata ne. Wannan kuskure ne. Kuskure ne ka nemi gari gaba ɗaya ko unguwa gaba ɗaya ko kabila gaba ɗaya ka ɓata su. Duk yanda suka shahara da lalacewa, to a cikin su ba a samun wanda suke mutanen ƙwarai. Kisa Allah ce laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna kitaballahi ana al-layli wa hum yasjudun. Kuma ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. A cikin ahlul kitabi akwai wanda in ka bashi amanar qintar, dukiya mai tarin yawa, to zaka zo ka same ta yanda ka bashi ba zai taba ba saboda amanarsa, amma kuma bai Yahudi ne. Amma wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Amma a cikin su akwai lalataccen da ko dinari ɗaya ka bashi amana ko sayayya, to fa lallai sai ka tsaya a kansa sannan zai ma abin da ya kamata. Misalin Allah ya ce minhum ummatun muqtasida, kamar da yake cewa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun ko yawa. To kaga nan sai ya ce wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Amma mafi yawancin Yahudawa tur da abin da suke aikatawa. Kaga wancan muktasida din yan kaɗan ne ko? Amma mafi yawancin su mutane ne lalatattu. Isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa law amana bi asharatun min al-yahud la amana al-yahud. Inda mutum 10 cikin Yahudawa sun imani, to duk da duk Yahudawa sun imani. Wasu sun ce ma'anar shi shine sanda manzo Allah ya zo yana wa'azi a garin Madina kakkab ba a samu ba Yahudi 10 da suka musulunta. Wasu kuma suka ce a ma'anar hadisin shine akwai wasu manya-manyan Yahudawa guda 10 su ne jagorori, inda sun yi imani to da sauran sun bi su. To nan kaga ya kasa Yahudawa gida biyu ko? Ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. An ce muqtasid shine wanda yake tsaka-tsaki, shi bai zama can kololuwa ba wajen nagarta, bai kuma yi can ƙasa ba wajen mene lalacewa. To amma al'ummar musulmi sai Allah ya kasa su gida uku. An gane ko? Yace thumma awrathna alkitaba alladhina safaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Su musulmi sai aka ce sun kasu gida uku. Akwai zalimun li nafsihi, wanda shine zaka iya hada shi da kathirun minhum sa'a ma ya'malun kenan ko cikin Yahudawa. Muqtasidun sai kuma na tsakiya, sai ce wa minhum sabiqun bil khairat, sai kuma wanda yake ya riga da wajen ayyukan alkhairi, mafi kololuwa kenan. To kaga su a Yahudawa babu sabiqun bil khairat. Mafi nagartan da Yahuda shine muqtasid, ko baka ba ne? Mafi nagartar su kenan. Domin ko lokacin da Annabi Musa ya zaɓi mutum 70, waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, zabo su fa akai, aka ce a zabo nagartattun Yahudawa su zo su ga yadda Allah yake magana da Annabi Musa. Amma wayannan nagartattun fa da aka zo da su, sai suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Wannan fa manyan kenan. Suka ce kai mu mun ji an yi magana amma ba mu ga kowa ba, mu sai mun ga Allah ido da ido. Sai Allah ya musu tsawa suka mutu. To amma al'ummar musulmi akwai sabiqun bil khairat. To menene waye muqtasid? Malai suka ce al muqtasid shine wanda yake yana ƙoƙarin kiyaye farilla amma kuma bai cika baya nafila, amma dai an kira sallah zai zo yi farilla, in ya so ya koma ya ci gaba da surutun sa, amma sallar tarawihi wani zikiri karatu ba ruwan shi. Shi dai abin da ya sani sallah dole ne to yana yi, abin da aka ce haramun ne baya yi, amma makruhi yakan dan taba. Na halal din ma da yake shagaltarwa shi ma duk yana yi. Ka san akwai abin da halal ne amma yana shagaltarwa ko?
Akwai abin da halal ne amma mai mutunci baya yin shi, so shi baya haram, amma kam zaka same shi wajen makaruhi da wajen shagala da abubuwan da suke halal ne amma kuma suna shagaltar. Wato wannan shine muqtasid. An gane ko? Sabiqun bil khairat kuma shine wanda yake yayi ƙoƙarin kiyaye farillai, sannan kuma yana hadawa da nafilfili, nafila ta sallah, nafila na karatun Qur'ani, nafila na saraka. Bayan ya ba da zakka kuma zai yi saraka da ainihin kyauta. Sannan kuma duk abin da aka ce haramun ne ya basa, ɗore akan haka kuma ya bar makaruhi. An gane ko? To wannan shine sabiqun bil khairat. To waye kuma zalimun li nafsihi? Zalimun li nafsihi shine khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Eh, shi ga kyakkyawan aiki ga mummuna, zai yi wajibi kuma zai aikata haram. An gane ko? So amma dukkan su wayannan kashe-kashen guda uku cikin musulmi, malai suka ce ƙarshe gaba ɗaya su yan aljanna ne. Domin Allah ce zalika huwal fadlul kabir, jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtihim al-anhar. Dukkan su za su shiga aljanna, sai dai akan matakai mabambanta ko? Eh, akwai as-sabiqun as-sabiqun, akwai wanda za su shige aljanna da wuri, nan da nan sai dai ka ji shi kawai aljanna. Dan akwai wanda ko hisabi ba a musu, siradi ma za su zo su wuce shi yadda ka san walƙiya ko kyaftawar ido, sai dai a ba su labarin cewa ai kun wuce siradi, inda aka dan shakunan nan to ai nan ne siradin, har sun wuce ban sani ba. Allah samu na cikin su. So akwai wanda kuma sai an tsaya an ta daga, an ta lissafin kuɗi, an ta lissafi, a yi lissafi ina ka samu kaza, ina ka kashe kaza, ranar kaza ka je guri kaza, kai ta bayani. Mutum ya yi zufa sharɓan, daga baya zuwa a auna kaya kuma shi ma hankali ya tashi, a ce to a hau siraɗi. Shi ma a samu wani yana tafiya, wani kuma a guje, wani kuma kamar zai faɗa ya makalkale. Haka dai za a ta yi bayan shekaru mutum ya samu ya tsallake siraɗi, sannan kuma su shiga aljanna. Duk dai yan aljanna ne ko? Akwai wanda kuma sai ma ya da zango a wuta, Allah kiyaye mu. Duk yana cikin wa minhum zalimun nafsi kenan. Sai ya shiga wuta gwargwadon yadda Allah ya kaddara, sannan sai ya fito saboda imaninsa. Tunda daman Allah ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Musulmi ne, mumini ne, amma laifin shi yayi katutun da ya danna hasken imani, yayi dattin da ba zai iya shiga aljanna da wannan dattin ba. Ita kuma aljanna gida ne na masu tsarki. Eh, laifi kuma datti ne. Yasa duk wanda ya je ƙofa aljanna, bizar da za a buga mai cewa kana da tsarki, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, shine bizar shiga aljanna. Da ka zo malaiku za su kalle ka sai to kai yanzu ka zo da biza, saboda a ka zo fes babu datti, shiga kawai shikenan. To amma mai datti ba ma zai samu yadda zai tsallaka boda ba, dan boda ita ce siradi na shiga aljanna. To wannan dattin ba zai bashi daman tsallaka boda ba, dole sai ya yada zango a inda za a wanke dattin. Allah kiyaye mu. To shi musulmi yana shiga wuta ne saboda a wanke shi. Hatta idza nuqiya hudhibu wa nuqu, sai an wanke mutum, dattin ya wanku, ya zama yanzu imanin ya bayyana, sannan ne zai shiga aljanna. Isa Allah subhanahu wataala da rahamarsa ya sanya abubuwa na wanke kai tun a duniya. To sai mutum ya tsallake su ne har ya je lahira da datti, shine za a sa shi a wuta. Allah kiyaye mu. Allah ya sanya tuba, shi dai laifi datti ne, da kayi laifi to kayi datti. So akwai tuba, akwai istighfari, akwai kyawawan ayyuka, akwai musibu, duk wayannan suna wanke mutum. To idan mutum ya tsallaka wayannan abubuwan bai wanku ba har ya je lahira ya tashi gaban Allah da datti, kuma Allah bai nufaci ya wanke shi da kansa ba, to alkiri ita ce wuta, ita ce mawanka ta ƙarshe. Allah kiyaye mu. So al'ummar musulmi sun kasu gida uku game da ayyukan alkhairi, amma Yahudawa ko dai muqtasidin ko kuma kathirun minhum sa'a ma ya'malu. Sai Allah ce mi
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Na'am.
وإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
Na'am.
والله يعصمك من الناس. إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo mai girma, balligh ma unzila ilayka min rabbik, balligh, ka isar da dukkan abin da aka saukan maka daga mahaliccinka. Na akwai mubalaga, aka ce balligh daga filin ballaga, to ballaga ya fi ƙarfi fiye da ablaga.
Akwai za a iya cewa ablig ko? Amma ce ballig, shi kanshi binya ta ballig din tana ɗaukar binna mubalaga, kamar ce kai ƙoƙarin duk abin da aka ce ka isar to ka isar gaba ɗaya, kaka rage kowa, kaka rage komai. Shine ma'anan ballaga yuballig ballig. Sai kawo lafazin ma tana cin alfazul umum. In ka ce ma to duka kenan gaba ɗaya, kaka rage komai. Ma unzila ilayka min rabbik, abin da aka saukar maka daga mahalicinka, kada ka bar komai. Fa in lam taf'al, idan baka yi haka ba, ka rage wani abu saboda jin kunyar wani ko saboda tsoron wani, kai ko saboda ganin maslaha maka ce ina ganin saboda maslaha kar mutane su gudu, bari a ɗan ɓoye kaza, to ka sani fa ma ballagta risalatahu, to kamar baka isar da saƙon Allah ba, saƙon da Allah ya baka baka isar ba, ko da abu ɗaya ne ka ɓoye. Domin duk wanda ya ɓoye wani ɓangare kamar ya ɓoye duka. Ba a ba manzo Allah damar jinkirta wani abu ba ko ɓoye wani abu. Shi sa malaman kalam suke cewa daga cikin sifatul wajiba fi haqqi rusulul anbiya akwai at-tabligh, wajibun fi haqqihim, wa didduhu shine mene? Al-kitman. A ce annabi ya ɓoye wani abu, wannan mustahil ne, a hankalce ma ba zai yi ba. Duk yanda za a yi dirrin tsi, inda Allah ce isar to sai ya isar. Manzo Allah baya jinkirta komai saboda tsoron wani. An gane ko? Shi sa a nan sanda manzo Allah zai rasu sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo mai takarda ya rubuta abin da in an bi shi ba za a bace ba. Kawo mana takarda mu rubuta. Sai wasu sahabbai suka samu saɓani, ko suka ce Qur'ani ya ishe mu, tunda Allah ya saukar da Qur'ani kuma Qur'ani ya cika, hasbuna kitabullah. Manzo Allah bai da lafiya ba sai an bashi wahalar rubutu ba, duk abin da zai rubuta yana cikin Qur'ani. Wasu mu suka ce a kawo din dai. Da aka samu saɓani sai manzo Allah ce to a tashi a bashi guri. So har manzo Allah ya rasu da yayi wannan maganar ran Alhamis, shi kuma ya rasu ranar Litinin, bai ƙara cewa a kawo takardar. To sai yan shi'a suka ce a'a, ai wannan takardar da manzo Allah ya ce a kawo, ai zai yi rubutu ne yayi wasiyan cewa in ya rasu khalifa. Isa wasu sahabban suka ƙi yadda a kawo. Ina fatan gane. To sai malamai suka ce musu farko dai ranar da ya ce a kawo takardar ranar Alhamis ne, shi kuma ya mutu ranar Litinin, kwana nawa kenan? Kwana uku ko? Kaddara a lokacin wasu sun ƙi yadda a kawo takardar ko sun ba da shawarar kar a kawo. To ran Juma'a fa, Litinin fa, Asabar da Lahadi, ai ya kamata manzo ce kai a kawo takardar nan. Kuma wahayi Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a rubuta wannan abin. Idan wahayi ne, kuna ganin manzon Allah zai kyala wahayin da Allah ya mai saboda wani ya ce bai kamata ba? Zai yi? In Allah ya ce manzon Allah ya isar da abu, to ko mutum ya ki ko ya so, manzon Allah sai ya isar. So tun daga ga manzon Allah ya bar abin, daman ba dole ba ne. Ina fatan gane. Da dole ne, sabanin mai saɓani ba zai sa manzon Allah ya fasa. Amma abu ne wanda manzon Allah ke so ya rubuta, sai kuma ya ga cewa ko bai rubuta ma, musulmi insha Allah za su kai zuwa ga abin da shi yake so. Abin da manzo Allah yake so a ran shi shine yana so ne bayan ya rasu ya tabbatar da cewa Abubakar Siddiq shine khalifa. Yayi isharori iri-iri. Daga cikin isharar da yayi, in an zo sallah yakan ce Abubakar muru Abubakarin falyusalli bin nas. Sanda bai da lafiya ce ku ba Abubakar umarni yayi ba mutane sallah. Har ma aka dan yi muraja'a cewa a yana da saurin kuka, in ya tsaya zai yi sallah sanda kai baka nan zai yi kuka, ba za a ji karatun shi ba. Da dai an sa wani irin su Umar masu ƙarfin zuciya ce a'a dai umuru Abubakarin falisalli bin nas, Abubakar dai nake so. Aka ƙara mai ce kai Abubakar na ce. A wannan harshen lafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ruwaito cewa Ummu Nashi takan ce manzo Allah yakan ce mata kira min mahaifinki da dan uwanki Abubakar hatta aktuba lahu kitaban, har in rubuta wani littafi, domin ina tsoron bayan na rasu an ya tamanna mutamannin an ya kula ana aula ana aula, ina tsoron bayan na rasu wani mai buri ya burin shugabanci ya ce ni na fi cancanta, kira su in rubuta musu. Sai kuma ce kai bari ma ba sai an rubuta ba, ya aballahu wal mu'minuna illa Ababakar, ya aballahu wal mu'minuna illa Ababakar, ke bari ma ba sai an rubuta ba, ni na san Allah ba zai yarda ba, mu'mune ma ba za su yarda ba wani ya zama shugaba bayana in ba Abubakar ba. So wani abu ne da manzo Allah yake tunanin kamar ya rubuta kamar kai ya rubuta, wani bin sai kai bari dai a rubuta saboda tsoron kan wani ya ce kaza, wani kuma sai ya ga cewa shi ya san ma Allah ba zai yarda ba.
Ba wani ya jagorance su ba in ba Abubakar ba. To shine dai abin da manzon Allah yake tunani, a rubuta ka a rubuta, wani zai ce a rubuta, wani zai kuma ce ka bari ma. Ya san cewa yayi isharori iri-iri wannan insha Allah sahabbansa za su fahimci wannan isharar cewa manzo Allah sallallahu alaihi a rayuwarsa yana gabatar da Abubakar akan kowa, a kuma komai Abubakar shine gaba. Ya nuna cewa ya fi son shi fiye da kowa, saboda haka ya san cewa insha Allah za su gane cewa shi ya kamata ya jagorance su. Ina fata an gane. Amma dai wahayi da Allah ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yanda za a yi ko sama da ƙasa za su haɗe a ce wai manzo Allah, Allah ya ce isar da wani abu amma ya ɓoye. Yasa duk ɗan shi'an da ya ce wai manzon Allah ya ƙi isar da saƙon da Allah ya ce isar game da Aliyu, to wannan ya kafirta, domin ya tuhumci manzon Allah da mene? Da ɓoye wani saƙo. Yasa Ummu na Aisha take cewa man haddathaka anna Muhammadan katama shay'an faqad kadhaba. Duk wanda ya baka labarin cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɓoye wani abu mimma anzalallahu alaihi, cikin abin da Allah ya saukar masa, faqad kadhaba, to yayi ce wallahu yaqulu ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. A Bukhari da Muslim suke cewa law kana Muhammadan katiman shay'an min alquran, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ya ɓoye wani abu a Qur'ani, to la katama hadhihi al-aya, to da ya ɓoye wannan ayar. Wace ayar? Shine wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha. Inda manzo Allah zai ɓoye wata aya saboda ta mai nauyi, to da ya ɓoye wannan ayar. Amma haka da nauyinta manzo Allah ya bayyana ta, kowa ya haddace. Shi ya zauna ya tankwashe kafa ya koya masahabbai su, mai rubutawa ya rubuta, mai haddacewa ya mene ya haddace. Amma kuma Allah ya ce mai wa takhshan nasa, kana ma tsoron mutane. Wannan aya ce wallahu ahqqu an taksha. Amma duk haka manzo Allah bai ɓoye ba. Akan qadiyar Zaidu ko da matarsa wa Zainab. Zaidu saboda yadda ke da alaka da manzon Allah, yaron Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, irin yaro kace kamar kace uban gida. Manzon Allah ya yanta shi, kuma har ma saboda alaka ta yi ƙarfi ana ce mai Zaidu ibn Muhammad, Zaidu dan Muhammad. A lokacin ya halatta kai tabanni, kai mai da dan wani naka, ka ce wani tunda baban shi baya nan, baya kusa, ko ya mutu, to yanzu ɗana ne, in na mutu zai gaje ni. So haka manzo Allah ya ci mai da ɗan shi dan Zaidu ɗansa, ana ce mai Zaidu dan Muhammad. To sai Allah ya ɓata wannan tabanni din, ya ce wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad ba baban wani ba ne cikin mazajen ku, so daga kowa a kira shi da sunan babansa. To dan Allah ya tabbatar da wannan ɓata tabanni din, to sai ya kaddaro kuma shi Zaidu din matar shi Zainab manzo Allah ne ya haɗa su. Ita Balarabiya ce, ‘yar dangi ce, shi kuma sanin shi ma bawa ne, shi ba ɗan dangi ba ne, amma tun da manzo Allah ya haɗa sai ta aure shi. To ma duk da haka sai ya zama ba su samun jituwa. Ta ta'ala alai, tana ganin kamar ta fi ƙarfin shi, kullum da yana kawo ƙara, ya Rasulullahi, Zainab fa ta yi kaza, ta yi kaza, yau ma ta yi kaza, gobe ma ta yi kaza. Yana cewa ittaqillah, ni Allah ne ya aure da ni daga can sama, a can aka ɗaura auren, mala'iku su ne shaidu da su Jibril da Mika'il, ko ba ka bari, ko kuma a nan gida aka kawo aka ce a ɗaura aure. To kaga wannan matsayi ne malamai suke kawo hujja da wannan cewa Allah yana sama kenan ko, domin ta ce zawwajani Allahu min fawqi sab'i samawati, Allah ya aurar da ni daga can sama. Har ma aka ce lokacin da Zaidun ya sake ta, Allah ya gaya manzo Allah fa ga abin da zai faru. Sai manzo Allah ya aiki Zaidu din, ya ce je ka gaya mata ina son ta, zan aure ta. Tsohon mijinta fa ko, amma ka ce je ya gaya mata. Yace yana zuwa ya same ta tana dama kullu. Yace tunda manzon Allah ya ce zai aure ta, sai ya zama gashi tsohon mata shi ce, amma sai kurjininta da haibata sai ya karu a fuskar shi, sai ya zama ta zama mai wata babban mace da ba zai iya ma haɗa ido da ita ba, tunda ta zama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya gaya mata ce to ga abin da ya faru fa, manzala ne ya aiko ni gurinki. Ya ce to na ji, amma sai na yi shawara da mahalicci na, sai na yi istikhara. Eh, irin yangan nan ta mata, wasu ta yi istikhara. An gane ko? To wannan shine Ummu na Aisha take cewa inda manzo Allah zai ɓoye wani abu, to da ya ɓoye wannan ayar. To amma manzo Allah baya ɓoye komai. Yi zaka samu a Qur'ani akwai ayoyin da akwai itab, Allah zai ce me yasa kai kaza ko, amma kuma zaka ga ayar ga tana ana karanta ta. Inda manzo Allah sirrin shi yake bi irin wannan ayoyin duk sai ya guguje su kawai.
Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Kaga wannan itab ne. Afa Allahu anka lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Ma kana lin-nabiy an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, turiduna 'arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim, laula kitabun min Allahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum fihi 'adhabun azim. Duk wannan itab ne Allah yake manzo Allah, me yasa kai kaza? To inda manzo Allah yana bin abin da yake so ne, wannan ayoyin gaba ɗaya ba za ka gansu ba. Kamar da shi ma dan sako ne, bai karawa bai ragewa, yanda aka Qur'ani yake haka zai isar, ko ya mai nauyi haka zai abin nan isar da shi. Kisa ce fa in lam taf'al fama ballagta risalata. Manzo Allah ya isar. Ibn Kathir ke cewa qad shahidat lahu ummatuhu bi iblaghi risala. Al'umma manzo Allah gaba ɗaya ta shaida cewa manzo Allah ya isar. Ko ba mu shaida ba? Mun shaida ya isar. Wa ada'il amana, dukkan kowa ya shaida manzo Allah ya sauke amana da Allah ya daura masa. Wastantaqahum bidhalika fi a'zamil mahafil. Shi kanshi manzo Allah sai da ya nemi al'ummarsa su shaida a cikin taro mafi girma, ya nemi su yi magana su faɗa sun yadda manzo Allah ya isar ko bai isar ba. A hajjatul wada kenan, a lokacin da sahabbai wajen 40,000 ko sama da haka suka taru, manzo Allah ya ce ayyuhan nas innakum mas'uluna anni fama antum qa'ilun. Yace ranar tashi alkiyama Allah zai tambaye ku game da ni, me za ku ce in Allah ya tambaye ku? Kun san sauran annabawa al'umma sun an tambaye su, kun ga annabi ku sai ce wallahi ba mu gan shi ba, ina ma ja'ana min bashirin wala nazir. Ba kunya fa, haka mutanen annabi Nuhu za a tattaro su a ce ku mutanen annabi Nuhu, ga Nuhu nan shi aka aiko muku ya zo, su ce waye kuma Nuhu? Nuhu dai da aka aiko su ce wallahi ba mu san shi ba, wallahi ba mu taba ganin shi ba. Za su ce ma ja'ana min bashirin wala nazir. Min ɗin nan za'ida ce da ta'kidin nafi, ko kyalle shi ba mu gani ba. Amma Nuhu baka kyauta mana ba, a turo ka tsaya a hanya, ai da ka zo ai da mun imani. Ka san mutum bai da kunya a gaban Allah ma sai ya ƙarya. Shine yawma yab'athuhumullahu jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Yanda mutum zai tsaya a gaban kotu ya ƙarya, in je lahira ma mutum sai ya ƙarya. To dai a lahira in kai ƙarya za a kama ka. Akwai wasu shaidun wanda ba kai ba. In mutum bakin shi ya ƙarya sai a ce to hannun shi yi magana. So sai ai manzo Allah ke tambayar cewa to ga yanda zai kare tsakanin annabawa da mutanen su ko? Za a tambaye su ce wallahi su ba su gan shi ba, bai zo ba. Mutanen Annabi Musa, Fir'auna kaga Annabi Musa ce Annabi Musa wallahi bai zo ba, ina ta jiran shi. Baka zo ba, ce wallahi bai zo ba. To sai a kawo su shaidun sai a kure su. To sai aka ce ma, sai manzo ke cewa innakum mas'uluna anni, to kuma al'ummata za a tambaye ku game da ni na, fama antum qa'ilun. Ku kuma an tambaye ku game da annabi Muhammad me za ku ce? Qalu suka ce nashhadu annaka qad ballagta wa addaita wa nasahta. Za mu shaida cewa wallahi ka isar, ka sauke nauyin da aka ɗauka maka, kai kayi nasiha, duk abin da Allah ya kuka ka isar. Sai Allah manzo Allah ya daga hannun shi sama ya ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida gashi tun a duniya sun ce na isar. So manzo Allah addal amana wa ballagha risala wa nasaha lil umma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Ba a taba ba wani aiki ba ya cika aikin kamar yadda aka bashi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah ya ce mai qum fa anzir, tashi kai wa'azi, manzon Allah bai ƙara zama ba na miƙe kafa, sai dai zama na ƙara shiri. In ka ga ya zauna to zai ƙara shiri ne, in an yi nan gobe ai nan. Manzon Allah bai koma ga Allah ba sai da ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi, duk da wahala da rintsi, amma manzon Allah sai da ya isar. Saboda nashhadu, muna shaida cewa manzon Allah ya isar. Yace Allahumma hal ballagt, ya Allah na isar, Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida ga su ma sun shaida na isar a cikin taron da ba a taɓa yin irin shi ba a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. To sai Allah ce wallahu ya'simuka minan nas. Kun san daga cikin abin da yake hana mutum isar da sako akwai tsoro ko? Eh, gashi an baka sako amma kuma kana tsoro, in ka faɗi maganan nan akwai abin da zai biyo baya. To sai Allah ce kaka ji tsoron kowa, wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai kare ka daga mutane. Sai kawo shi mudari alladhi yufidu al-istimrar ko? Duk wani mutum da kake tsoro kaka ji tsoron shi, Allah zai kare ka game da mutane, ba za su iya cutar da kai ba, cutar da za ta kai zuwa ga kisa. Wannan malamai na dala'il wanda suka yi rubuce-rubuce kamar da dala'ilin nubuwa. Na ce dala'ilin nubuwa su ne wasu dalilai da suke nuna gaskiyar annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sukan kawo wannan wallahu ya'simuka minan nas a cikin dalilin da yake cewa annabin annabi ne. An gane ko? Domin Allah ya yi alƙawarin zai kare shi.
Kuma ya kare shi din a cikin dandazon makiya. Ba wanda ya iya ainihin yi wa manzo Allah komai zuwa ga kisa. Manzo Allah kuma ya rayu cikin makiya ne, makiyan da suna matuƙar kinsa da bakar gaba, wanda burinsu su ga bayan shi kuma su ga bayan addinin shi. Amma duk da haka yayi shekara 13 a Makka. A gidan shi babu wani katon gate da waya da masu gadi, haka gidan shi yake. Amma ba su iya kashe shi ba. Sun yi ƙoƙarin, sun yi a ransu suna jin cewa ya kamata su kashe shi, amma duk wani yunkuri da za su yi na kashe shi sai ga sun kasa. Tun ana Maka ake yunkurin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya taɓa rayuwa cikin makiya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka da Madina. A Madina kuma ya koma ya samu munafikai da kuma suwa Yahudawa, bayan ya bar mushrikai. Sun yi attempted din kashe shi ba ɗaya ba biyu ba, amma Allah ya kare shi ne, wallahu ya'simuka minan nas. Akwai lokacin da suka shawarwari da dama, Abu Jahl ke cewa wai shi Muhammad ɗin nan wai ƙarfi gare shi ne da ba za mu iya kashe shi ba. Ina ganin in an kashe shi abin da za a ce dangin shi su taso su ce ba su yadda ba ko? Yace to shi zai kashe annabi. In ya so idan ya kashe annabin, in an ga dama a miƙa shi ga dangin annabi su ma su kashe shi. Oho dai yayi maganin fitina. Shi yana ganin in ya kashe annabi fitinar ta ƙare, to ko an kashe shi ma dai ba matsala, ya hutar da kowa. Sai ce to shi yayi alƙawarin Allah ya kai mu gobe. Ba an ce yana zuwa da safe bai yi sallah, to ya in Allah ya kai mu gobe in dai ya zo zai yi sallan nan, to wallahi sai ya ɗauki ƙaton dutse ya ringima shi akan manzo Allah, ya mai rotsi ya mutu, kowa ya huta. In ya so in an ga dama a kashe shi ko a ƙyale shi. Mushrikai suka yi tafi suka ce ai wallahi in dai ka kashe shi mu kuma wallahi za mu kare ka, ba wanda ya sai taba ka. Yace to shikenan Allah ya kai mu gobe. Manzo Allah ya zo ya shigo masallaci ya kabbar kabbara. Manzo Allah ma ya ji wannan labarin, ya ji labarin cewa Abu Jahl ya ce zai kashe shi, amma manzo Allah ko gezau ya zo yayi kabbara sallah. Abu Jahl yayi ruku'u ya dago, yayi cikakken ruku'u yayi sujada. Abu Jahl ya je ya ɗauko katon dutse ya taho wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna kallo, amma manzo Allah bai sauri ya dago ba ko ce ga dutse ga dutse ya dago, ina yana can yana subhana rabbiyal a'la. Abu Jahl yana cikin tafiya da dutse sai aka ga ya yadda dutse ya fito ya juyo a guje, hankalin shi ya tashi. Aka ce ya aka yi kuma ya bal hakan? Yace ku bari in huta, ku bari in huta, ba zan iya magana ba ma yanzu. Aka je aka yi shi inuwa ya huta. Yace wallahi da na yi kanshi da dutse na ga wani katar raƙumi da ba taɓa ganin katar raƙumi ba irinsa, ya buɗe baki ya yo kaina, da na ƙara taku ɗaya da ya mutu tsakani. Yace ina ganin Muhammad nan yana da kariya. Da manzo Allah ya gama sallar shi tsaf, aka bashi labarin cewa wallahi Jibril ne, inda ya ƙara taku ɗaya da ya kama shi ya mutsaka shi, kowa yana kallo. Manzo Allah ya koma gida. Aka ƙara samun wani shi ma ya ƙara wannan, shi kuma ya ga maciji guda biyu sun yo kanshi. To har ƙarshe dai haka suka haƙura, ba wanda ya ƙara yunƙurin kashe shi, sai dai a ta cika baki za mu kashe shi, za mu kashe shi, har lokacin da manzo Allah ya zo zai yi hijira. Lokacin da manzo Allah ya ba sahabbansa umarni cewa kowa ya koma garin Madina. To da suka ga haka sai suka tabbatar da cewa annabi ma zai bi su, tunda manzo Allah ba shi ya bar sahabbai su fara tafiya. Sai suka yi taron gaggawa a wani gida suke ce mai Darun Nadwa, gidan Qusay bin Kilab, wanda shine gidan da inda za a yi babban taro to a nan gidan ake yanke duk wata shawara mai muhimmanci. Wasu malaman sirrin suna cewa da suka zo ƙofar gidan sai suka ga wani dattijo a tsaye a ƙofar gidan. Suka ce kai kuma waye? Yace ni shaykhun minan Najd, ni dattijo ne daga Najd, tsohon Najd ko? Naji za ku yi taro ne mai muhimmanci. Nace ya kamata in halarci wannan taron saboda ba zan rasa shawarar da zan bayar ba. Suka ce to ka shigo. Aka shiga aka kulle ƙofa. To ya za a yi? In dai aka bar Muhammad ya bar garin nan, to yanzu ya samu mabiya a ga wani gari, za su iya dawowa su yaƙe mu, ya kamata a ɗauki mataki. Wasu suka ce ya kamata a kama shi ne a sa mai mari a ɗaure shi da ƙarafuna, ya zama ba zai iya fita ba. In aka yi haka shikenan su can in sun gaji sa dawo. Sai tsohon Najd ce a wannan ba shawara ba ce, ai ba za ku iya ɗaure shi ba, yana da dangi, kuna ganin dangi za su samu ku ido ku ɗaure shi, kuma su can mabiyan shi in suka ji kun ɗaure shi za su iya yorin runduna su zo sai sun ƙwace shi da ƙarfi. A dai kawo ta shawara ba wannan ba. Sai wani ce to ni ina da shawara, ina ba da shawara a kore shi, mu ɗauke shi mu kore shi can wani gari, ya bar garinmu, shi kenan mun huta da shi, bai sai ya ƙara shigowa garin nan ba.
Wanda suka musulunta ma mu hana su su bi shi. Wannan ita ce shawara ta. Shi tsawon naji da yake a wannan ma ba shawara bace. Yace kun san mutumin yana da daɗin baki, ya iya magana, ba ku ganin yadda yake raba mutum da iyayensa, ya raba mata da miji, saboda duk inda ya je da ya fara magana zai tara mabiya, kuma ƙarshe mabiyan su yi ƙarfi su dawo su yaƙe ku. Yace wannan ma ba shawara bace. Sai Abu Jahl ya ɗaga hannu ce ina da shawara. Akwai wani shawara da ta faɗo ƙwaƙwalwa ta, ina ga har yanzu ba wanda ya faɗi ta. Yace me shawarar ka? Yace ina ganin mu zaɓo matasa guda 10, amma an tashi zaɓo matasan ka a kawo 'yan gida ɗaya, kowace ƙabila cikin ƙabilun Qurayshawa, kowane babban family su kawo matashi majiyin ƙarfi guda ɗaya, kuma ɗan dangi wanda ba zai taɓu ba, kowanne a bashi takobi mai kaifi, su same shi su mai darbata rajulun wahid, su sare shi a lokaci ɗaya, fa yatafarraq damuhu bainal qaba'il. In an ce wa ya kashe kowa sai ce mu ne. Kaga ba za a iya kama dangin shi, ba za su iya mene yaƙar ƙabilun Qurayshawa ba gaba ɗaya, ko kowa ya ce yana da hannu a kashe shi. Saboda abin da za su iya da kawai shine su a ba su diya, shikenan sai mun ba su diya, shikenan mun gama da su. Tsawon naje ce wannan ita ce shawara, lallai wannan shawara ita ce. Saboda a kashe shi kawai, a samu matasa guda 10. To a wannan daren suka ce a wannan daren za su kashe shi. Allah ya turo Jibril ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kada ya kwana a gidan, idan dare yayi ya fice, amma ya nemi Ali bin Abi Talib ya sanya shi ya kwana kan shi fudinsa. Suka zo suka samu wannan matasan suka zauna a ƙofar gidansa. Manzo Allah ya fito cikin dare, Allah ya sa musu bacci, ya fito yana cewa waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Manzo Allah ya ibo ƙasa, kowanne sai da ya sa mai ƙasa a kansa, kowanne ba shi rabansa, ya fice suna ta bacci. Sai da asuba ta yi suka zabura, kowa ya ga ƙasa a kansa. Suna zuwa sai suka Ali bin Abi Talib ne. Kaga duk wannan yana cin wallahu ya'simuka minan nas. Suka ce abishi abishi, suka sa raƙumi 100, duk wanda ya kawo shi ko da rai ko ba rai, duk wanda ya kawo annabi aka bazama neman sa. Ƙarshe har suka gano ko har suka je gurin da kogon da yake. Manzo Allah yana cin kogon. Abubakar Siddiq ya ce wallahi kafafuwansu suna kaiwa su komo, mu kuma muna cin kogon. Har Abubakar hankalin shi ya tashi ke cewa wallahi law anna ahadahum nazara tahta aqdamaihi la absarana, inda ɗayan su zai dan tsugunna ya ce bari in gyara takalmina, to wallahi sai ya gan mu. Manzala ce ma zannuka ya Ababakar bi ithninillahu thalithuhuma, kada ka ji tsoro, me kake, me yayi zatanka game da mutum biyun da Allah ne na ukun su? Haka suka gama kwaramne su a gurin, ba wanda ya ce bari in dan tsugunna. Kaga wallahu yasimuka minan nas. Haka Suraqatu bin Ju'shum shi ma ya bi manzon Allah, ya hange shi bayan duk an gama neman nan ba wanda ya gaji sai shi. Ya hange annabi yana murna zai ci raƙumi 100, sai ya kusa kamun sai raƙumin shi sai dokin shi ya faɗi. Haka yayi har ya gane cewa dai manzon Allah ba za a iya kama shi. To haka manzon Allah ya koma garin Makka, ya bar garin Makka ya koma Madina, ba wanda ya iya ainihin kashe shi. Haka a Madina ma an yi ƙoƙarin a kashe shi. Akwai ran da manzon Allah yana kwance a ƙarƙashin bishiya, an dawo daga tafiya, wani zo ya zara takobin manzon Allah. Ya tashi manzo Allah ce shikenan yau taka ta kare. Kana tsoro na? Manzo Allah ce bana tsoron ka. Man yamna'uka minni, to yanzu wa zai kare ka daga gare ni? Kaga dai ga takobi a hannuna, sare ka zan ya ce Allah, Allah zai kare ni. Kawai sai takobin ya faɗa daga hannunsa. Haka Yahudawa sun yi ƙoƙarin su kashe Annabi ta hanyar sa mai guba. Akwai lokacin da suka wata mata ta sanya ainihin ta dafa nama akuya, ta sa guba ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kai bakin sa aka ce akuya ce ce magana ce ya Rasulullahi ana masmu, an samun dafi kada ka ci. Manzo Allah ya sa a baki ya furza. Ya kira wannan bai Yahudi ke cewa me yasa kika yi haka? Ta ce abin da sa na yi na so in guda ne, idan kai annabi ne to na san ba zai cutar da kai ba, idan kuma daman kai makarici ne to na so in kashe ka ne mu huta da ƙaryarka. Manzo Allah bai mata komai ba. Haka sun yi ƙoƙarin kashe shi ba ɗaya ba su yi ba. Akwai lokacin da manzo Allah yana zaune a ƙarƙashin wata bukka, bayan ya je za a yi sulhu tsakaninsu da shi, suka ce ba dama ce muka samu, tun da gashi ya zo shi kadai babu sahabbansa, wani ya hau saman wannan bukkan ya rungumo mai dutse ya mutu. Manzala yana zaune, mala'ika Jibril ya zo ya gaya mai, manzala ya tashi. Haka ko a gurin yaƙi manzala sallallahu alaihi wasallam baya tsoron shiga gaba gaba. Ali bin Abi Talib yana cewa in yaƙi ya rincaɓe to wanda ya fi kowa gwarzantaka da rashin tsoro shine za a gan shi kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga mutum kusa da annabi to ba matsoroci ba ne, amma matsoroci baya zuwa kusa da shi, saboda manzo Allah gaba yake, yana a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. In yaƙi ya rincaɓe za ga manzo Allah shi yake ƙara gaba.
Ina cewa ni ne annabi ba na ƙarya ba ne, ni ne dan gidan Abdul Muttalib. Yasa wani arne da ya jawo shi an kashe mai dan uwansa a yaƙin Badar, Umayyah bin Khalaf, Ubay bin Khalaf, shi ranar yaƙin Uhud ya zo da shirin cewa in dai ya ga annabi in ya koma gida to annabi ba zai koma gida ba, ko shi ko annabi. Yana cewa aina Muhammad la najautu in naja, ina Muhammad yake, ni dai ba zan tsira ba in dai Muhammadu ya tsira, dole ɗayan mu ya kashe ɗaya. Ya yi shirin shi tun a gida, shi kawai target ɗin shi shine ya kashe annabi koma gida. Haka ya taho, kuma yaƙin Uhud ya zo da akasi, wasu sahabbai suka fara guduwa. Wannan arna ya ƙara samun ƙarfin gwiwa har ya gano cewa ga inda annabi can yake a cikin wani kwari da wasu sahabbai tsiraru ba su da yawa. Yace shikenan annabi Muhammadu kwanan shi ya ƙare. Ya ɗauko takobin shi akan doki yana kirari, yana aina Muhammad la najautu in naja. Sahabbai suka ce ya Rasulullah bari mu gama da shi. Manzo ya ce a ku bar ni. Dama manzo Allah ya ji labarin yana cewa zai kashe annabi, ya ce annabi ce ni zan kashe shi. To wallahi in annabi ce zai kashe ka to ka mutu. Saboda haka ya zo ya kawo manzo Allah sara, bai samu annabi ma, manzo Allah ya jefa mai mashi ya dan karce shi a kunnensa. Ya koma yana ihu yana cewa qatalani Muhammad, Muhammad ya kashe ni. Aka ce ya kashe ka dan ya kushin ka fa kawai. Ya ce ina ai ba ku san me nake ji ba, wani bala'i nake ji. Yana ihu ya ce ai annabi tunda ya ce zai kashe ni to komai ya tofa musu ya kashe ni. Mana su ma duk da karnancin su da kafircin sun san manzo Allah yayi magana to dole abin ya faru. In manzo Allah ce zan kashe wani to wallahi ya mutu. To tunda ya ji labarin annabi ya ce ni zan kashe shi, to ya san cewa sai annabi ya kashe shi. To wannan dan kartar da manzon Allah ya mai shi ta kashi ne ya zama ajalinsa. To shine wallahu ya'simuka minan nas. Manzo Allah ya rayu cikin makiya amma ba su iya kashe shi ba, domin Allah ya bashi kariya. To wannan alƙawari ne Allah ya yi kuma ya cika. To wannan yana gaskiyar annabi kenan ko? Amma yanzu ka duba shugabanni da malamai ya suke yawo, soja gaba soja baya ko? In shugaban kasa zai zo guri, ina ga tun ana sauran kwana biyu sojoji za su fara zuwa gurin, ana binkicen gurin ma ya kamata shugaban kasa ya zo. In ba sai da gurin za su yi ba da shawarar cewa kan ma ya zo ko? A bai kai matsayin makiya kamar annabi, amma kullun tsoro yake. Kuma an sha kashe shugabannin kasa suna kan mulkin amma a harbe su, saboda ba su da tsaron Allah, tsaron sojoji suke da shi. Amma manzo Allah ba a gadin shi. In ka je gidan manzo Allah ba za ka ga masu gadi ba. Wata mata ce na je gidan annabi na ga ba mai gadi ko ɗaya. Da akan dan yi gadin annabi ba ma sosai ba, amma tunda Allah ya ce wallahu ya'simuka, ya ce kowa ya je baccin sa. In ka je gidan annabi za ka ga babu kowa, ga Yahudawa ga munafukai ga sunan, amma kuma za su iya kashe shi. Inna Allah la yahdi al-qaumal kafirin. Allah baya shirar da mutane kafirai. To za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Akwai bayan Allah da suke neman addu'a, musamman akwai wani bawan Allah da ya ce yana roƙon addu'a saboda yana cikin wani hali. To muna roƙon Allah ya yaye mai halin da yake ciki. Akwai Alhaji Ali, Alhaji Ali da ake ce ma mai unguwa, wanda yake ya daɗe bai da lafiya. Muna fata shi ma Allah ya bashi lafiya. Allahumma shfihi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Da sauran masu marasa lafiya ko da ba su da lafiyan, kamar Alhaji Lawal sakataren masallaci, shi ma daɗe yana dan jiya haka, to shi ma Allah ya bashi lafiya. Wa alaikum salam. Tambaya? To bismillah. Game da abubuwan da suka halatta ko, amma kuma kunya za su iya sa mutum ya ƙi, suna da yawa. Misali kamar mutum ya zo ya fitsari a cikin mutane, a koma gefe ya fitsari, ka ba za ka ce ya haram ba, amma kuma a kunya. Ko mutum yana tafiya yana shan rake misali, kaga halal ne ko baka ba ne? Ko yawo ba hula, kaga yawa haram ba ne ko? Amma ko wanda zaka ga ai bai iya ba hula yanzu, ko baka ba ne? Da wasu irin kaya da ake sawa matsatsu, kaga duk ba za ka ce kai tsaye haram ba ne. So amma masu mutunci sai gaba za su iya yin su ba. To suna da yawa, da yawa da sauransu. Yawa, so muna fata Allah ya ba marasa lafiya lafiya, su kuma wannan mai buƙatar Allah ya biya mai buƙatar. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-huzna idha shi'ta sahla.
اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.